Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Musa Ibrahim Muhammad, aka Pop T, marubuci kuma mai bada umarnin shirin Aminiyata. Kamar yadda kuke gani, mun zo rabin shirin kenan, episode 6.
Aminiya.
Episode 1 abin da ke nuna shine farkon haɗuwar su tun suna yarinta, za ku ga shekara 10 baya, wannan shine farkon haɗuwar su. Episode 2 abin da ya nuna shine rayuwarsu ta makaranta, yadda suke gudanar da al'amuransu, irin yana shigan mata faɗa, yakan yi komai domin ita, ko ba haka bane? Episode 3 kuma shine aka nuna zuwan Sadiq. Sadiq wato boss ɗin cikin shirin kenan. Wannan shine nan a matsayin boss a cikin wannan shirin. Episode 4 kuma abin da yake nuna shine shi wannan boss ɗin da a kansa ake cewa baya son ya ga alaƙar Muhibba da Alamin, sannan kuma mai yana shaye-shaye. Episode 5 kuma shine aka tafi zuwa ga gidan zoo, da aka nuna cewa Sadiq ya nuna cewa yana son Muhibba. A nan cakwakiyar ta fara episode 5. Da episode 6 kuma sai aka nuna ƙanwar Sadiq ɗin ta zo ita ma, kuma me akwai ɗan guntun dabi tsakaninsu da ita da Sadiq ɗin, duk da yayanta ne, amma me ba sa wani shiri.
Me yasa kika zo?
To ban gane me yasa na zo ba. Bayan ka taho min da kuɗin mota, kana tunanin ba zan samu wanda zan dawo ba ne? Ni ba ni waya na.
To abin da ake so a nuna kenan episode 6. Kowa ya kalla ya ga alaƙar da ni da ita babu soyayya, ko in ce da Al'amin da Muhibba babu soyayya, amma me kamar suna soyayya, kamar ba soyayya suke ba. A tsakaninsu dai ba su sa son junansu ba, amma duk wanda ya gani ya san akwai soyayya a tsakaninsu. Wannan abin shi muke so mu nuna, kuma a kansa muke so mu yi abin. Duk inda aka ce an kamar misali yanzu namiji da mace suna rayuwa a gu ɗaya, sun shaƙu, sun zama aminai, so akwai soyayya a tsakaninsu. Dan ba soyayya ba za su dinga ma jituwa irin wannan ba. So wannan soyayya takan yi tasiri, ko ba haka ba ne? Idan iyaye suka shiga suka su raba lokaci ɗaya, za a samu matsala. Idan suka yi kuma me da mistake ɗaya ne zai iya ɓata komai, kamar yadda mahaifiyar a Muhibba take faɗa a Daddy lokacin da Daddy ya ƙoƙarin cewa zai raba su. Mistake ɗaya zai iya mai da ita abin da ba za su iya ganowa ba. So muna godiya, muna godiya duk masu tambaya da kuma ƙarin bayani da masu bibiyar da abu. Inda kana bibiya, muna godiya, Allah ya bar zumunci. Sannan akwai masu tambayoyi, akwai mai cewa abin nan yayi short da yawa, kusan duk tambayoyin ma aka suke. A ci gaban da zamu ɗora yanzu, za mu zuba abubuwa masu mahimmanci, kuma zai fi haka yawa in Allah yadda. Mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci.
A ku ci gaba da kasancewa da mu a tashoshinmu masu albarka, Abu Turab TV da Pop T Studio, wanda suke kawo muku wannan ƙayataccen shirin mai suna Aminiyata. Kar ku gaji da kallo. Wato kuma sannan muna masu baku haƙuri akan cewa
ba za mu samu damar kawo muku wannan shiri ba.
Saboda muna ɗauka, muna recording ɗin sauran aikin ne. Yanzu in Allah ya kai mu a cikin azumi, za mu ci gaba da saka muku wannan shiri a cikin wannan YouTube ɗin namu mai albarka.
Don haka ku ci gaba da bamu lokacinku da gudunmawar da kuke bamu wajen kallon ƙayataccen wannan shiri da yake zuwa muku a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Sunana Musa Fafti.
Sunana Sadiq Alaikan.
Sunana Aliyu Abu Turab.
Sunana Jamilu Abdullahi.
Ku kasance da shirin
Aminiyata
a tashoshinmu masu albarka.
Popti Studio, Abu Turab, Bushkido, Bello Kano.
Mun gode, ku tsaya tare da mu.
Danna mana subscribe.